Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin Gaskiya da Gaskiya, shiri da kan karɓi bakuncin bayin Allah da suka kai wani mataki a rayuwa na shekaru da kuma matsayi a yanayi na rayuwa. Yau bakon namu bawan Allah ne wanda an san shi a fagen siyasa, kuma har ma ya taɓa yin ɗan majalisar wakilai daga jihar Jigawa shekarar 2003 zuwa da bakwai, sannan kuma ya fantsama harkoki na kasuwanci da harkokin noma. Kowa ya san shi, ya san shi ne da shugaba Muhammadu Buhari, lokacin da shugaba Muhammadu Buhari shekara 8 ɗinsa, wanda da shi aka yi, duk da cewa ba a bashi ofis ba, amma dai tare da shi ake kara kaina. Za mu tattauna mu ji yadda abubuwa suke, mu ji daga rayuwarsa darussa da kamar muka saba ɗauka da farko, muka ɗauki darasi daga rayuwar wanda muka tattauna da shi, saboda 'yan baya su gane cewa rayuwa ba aba ce mai sauƙi ba. Dan ka ga mutum yanzu lafiya lau, baka san ɗawainiya da kuma gwagwarmaya da kuma jajircewa da ya yi ba. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi, sunan bakon namu Honorable Faruk Adamu Aliyu, ɗan asalin jihar Jigawa, kuma mai wata gona da Hausawa ka iya cewa 'yan Jigawa suna ce mata sai ka gani. Honorable, assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da wannan lokaci, mun yi murna da ka ba mu daman tattaunawa da kai.
To, alhamdulillah.
'Yan kwanakin nan, bari mu fara da wannan saboda larura da aka samu na rashi. 'Yan kwanakin nan an samu rashi na ɗaya daga cikin bayin Allah da kake kusa da shi ƙwarai da gaske, kuma tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Yaya mutuwarsa ta kasance? Kuma mun samu tattaunawa da mutane da yawa waɗansu suna ganin cewa dai a halin yanzu dai makwafe gurbinsa ba a yi ba tukuna, kila sai abin da Allah ya bari mu ji ra'ayinka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni dai rashin guda biyu aka yi min. Akwai Justice Muhammad Lawal Uwais, sirikina ne, shi ya fara rasuwa. Sannan kuma sai jagora na shugaba Muhammadu Buhari. Allah ya ji kansu baki ɗaya. To, kamar yadda duk wani musulmi ya ji mutuwar ne ma haka na ji, kuma a matsayin na makusanta, da farko idan aka ka ji wani kusa da kai ya rasu, za ka ɗimu, za a samu ɗimuwa. Amma kuma sai hankali ya dawo mutum a matsayin mu na musulmi cewa dama dai kullu nafsu za'iqatul maut, kowa mamaci ne, dukkan mu nan jira kawai ta muke yi ta zo.
Shugaba Muhammadu Buhari kun kasance kuna da kusanci ƙwarai da gaske, menene ba za ka manta game da shi ba?
To, gaskiya tun da muka haɗu da shi, na farko abin da ba zan manta da shi ba, yawan kirana da asuba da yake yi gaskiya. Wato kusan da asuba zai waya, ka yi sallah, wani sa'in kuma nake riga in kira shi. Wannan dai kiran gaskiya na asuba shi zan fi tunawa da shi.
Da asuba zai kira ka ku
Eh, haka. Yawanci ma shi yake kira gaskiya da asuba, kuma ina ganin ba wai ni kaɗai ba, yawancin makusantansa yakan kira su da asuba. A lokacin ne ake samun damar a yi maganganu gaskiya da shi. To wannan shi nake tunawa da shi. Sannan sai kuma maganar zumunci. A cikin duk mutanen da suka yi tafiya da shi, babu mutumin da Muhammadu Buhari ya je wa wani al'amari sau ɗaya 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 har guda 12 irina. Babu, babu.
Sau 12.
Sau 12 Muhammadu Buhari na kira shi ya zo jihar Jigawa sau 10, sannan Kano sau biyu. Saboda haka duk wannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da nake tunawa, wanda kuma nake fatan kamar yadda na ce Allah ya sa halinsa na gari ya bi shi.
To, Allah shi gafarta masa. Daga ƙarshe, ya rayu cikin masoya da nuna soyayya, kuma ya koma ga Allah an sake ganin salon masoya. Mutane sun yi mamaki, mutane gani suke tunda ya sauka a shugabanci da sauransu, ya rasu, ya rasu, ba za a ga jama'a ba. Sai gashi ya sake kafa tarihi yana a mamaci, jirgi 130 ya sauka a filin sauka da tashi na jiragen jihar Katsina, 70 a Kano. Gwamnoni su suka tura ƙasa suka sa shi a kabari da sauran mataimakin shugaban ƙasa. Ya ka ga wannan al'amari a zuciyarka?
To, alhamdulillah, kamar dai ka san Allah yana aiki da zuciya. Muna masa kyakkyawan zato cewa zuciyarsa mai kyau ce, wataƙila shi sa duk irin wannan abubuwan suka faru. Amma ba yau ba manyan mutane ne mu suka ba mu kamar ya sha'awa gaskiya. Abin da ya ba mu sha'awa shine ɗumbin masoya talakawa da suka fito. Manyan mutane, wannan manyan mutane ne, wasu sun zo saboda matsayinsa da ya yi.
Amma mutanen da ba su taɓa ganinsa ba ma wasu, wasu kuma labarinsa suka ji, wasu kuma abubuwan da ya yi. Wannan taro da aka yi masa, to wannan mu shi ya fi ba mu sha'awa gaskiya. Ɗimbin mutanen da suka haɗu a gurin nan, kuma wanda a musulunce ma ana cewa idan mutum 40 suka yi maka sallah ana maka kyakkyawan zato. Shi kuwa na tabbatar ba za a iya faɗan mutanen da suka halarci wannan jana'iza da aka yi masa ba.
Ba za a iya faɗa ba.
A ba za a iya faɗa ba gaskiya, domin alhamdulillahi iya ganinka, domin irin ɗin ma ba mu iya zuwa kan gawar ba wallahi tallahi, saboda jama'a da sauransu da suka yi. And to wannan gaskiya muna masa kyakkyawan zato, muna fata Allah ya sa ya samu rahama kuma.
Amin. Da ƙarshe, me naku na ƙarshe da shi da kuka yi magana ko saduwa kafin tafiyarsa?
Magana da muka yi ta ƙarshe shine wata ran na kira kawai gaisuwa, sai ya ce yaya siyasa? Na ce masa muna nan muna ta yi, sai ya ce Allah ya ba ku sa'a. Ni dai kamar na gaji, haka ya faɗa. Sai na ce ai ba za ka gaji ba, za mu ƙyale ka ba. Shine ya dariya. Maganar mu ta ƙarshe kenan gaskiya.
Allah shi ya fi masa. Mun samu tattauna a wani shiri da muka yi, mun tattauna akan da 'yan jarida manya, wane ne zai maye gurbin shugaba Muhammadu Buhari. Kusan yawancin baki cewa ta yi a wannan dai ƙarni namu ba a ga wanda zai maye gurbinsa ba. Hujjojin da suka ba da shine idan ka dubi mukamai da ya riƙe a soja, da ya zo ya PTF, ya zo ya shugaban ƙasa na soja, ya na farar hula shekara 8, amma ba shi da gidaje a Abuja, ba shi da gidaje a Dubai, ba shi da estate, ba shi da private jet, ba shi da abubuwa duk irin waɗannan abubuwan, da kuma halayyarsa ta duk yadda za ka tsokane shi ba zai duba ya ganka ba da sauransu. Menene ra'ayinka? Wane ne a Najeriya? Waɗansu suna ganin Rabi'u Musa Kwankwaso shine zai rufe. Akwai wanda ya wannan tunanin ya faɗa a talabijin Rabi'u Musa Kwankwaso zai iya maye gurbinsa. Me ra'ayinka?
To wannan gaskiya Allah shi ya bar wa kansa sanin wanda zai iya maye gurbinsa, amma irin wannan halayen da ka faɗa nasa ban ga mai irin su ɗin ba gaskiya. Ban ga wani a duk ƙasan nan wanda ya taɓa riƙe waɗannan matsayi kuma ba shi da wannan abubuwan da ka faɗa ba. Akwai wani labari da ya taɓa bani lokacin da aka naɗa shi gwamnan soja na zuwa. Ya ce ran da aka naɗa shi ya dawo Kaduna ba shi da kuɗin da zai tafi can. Sai ya tafi banki, bankin ko Union Bank ne na manta, ina jin Union Bank ne. Da ya je akwai wanda ya masa likitansa. Likitansa ɗin nan da suka rabu, to mahaifinsa. Mahaifinsa shine manajan bankin. Ya je, ka san lokacin da za a ga manajan banki sai an cika takarda. So ya zauna ya cika takarda, yana jira a layi. Can sai manajan ya fito. Sai ya gane shi, ya kan cewa kamar wannan mutumin shine aka rantsar jiya a matsayin wannan, shi yake gaya mu labarin. Sai ya ce masa a shigo, a shigo, a shigo. Ya shiga, sai ya ce masa ah, ran kai dai me kai ka zama? Sai ya ce ah, mutumin da ba shi da kokobo ya zo neman bashi, ina shi ina girman kai. Ya ce shi sa na tsaya. Sai ya ce masa ran kai dai don Allah kar ka ƙara zuwa. Bashin nawa kake nema? Ya rubuta masa, ya ce ka je gida. Ya tafi gida ya kai masa bashin. To abin da ke so in ce dai, ka gaya min a wannan lokacin wane ne za a ce ya kai ga matsayin gwamna kuɗin tafiya ma bashi da shi, sai ya je ya nemo bashi. To Muhammadu Buhari kenan wallahi. Da gangan dai ba za a taɓa zama da Muhammadu Buhari a yi abin da 'yan siyasa muka saba yi, yarjejeniya kamar za a ba da kwangila, nawa za ka bayar, nawa za a baka, irin wani abu. Wallahi bayan wannan, wallahi bayan wannan, wallahi bayan wannan. Wani abin dai wataƙila na matsayin sandan adam dole akwai wasu abubuwan da, amma dai yawancin abin da 'yan siyasa suke yi, to shi yasa maye gurbinsa ɗin gaskiya da matsala da a yanzu dai kan a hange ban hango ba gaskiya.
Hango irin su Kwankwaso ɗin?
Ni ba na son kira suna, ban hango ba, ban hango wani ba. Domin kamar yadda na faɗa maka wannan misali, kuma kai ka faɗa da kansa, bankinsa ɗaya, account ɗinsa yana Union Bank ne ma kai. Union Bank ne, Union Bank ne. To ba shi da account duk duniya nan da wani Union Bank ɗin ba shi da shi.
Ba shi da foreign account?
Na babu, wallahi tallahi babu, ba shi da shi.
Eh, babu. Iya wanda misali kamar in ya je makaranta, irin wannan a buɗe, amma in ka taho ka rufe. Sai banda irin wannan. Amma ba shi da wani account wanda za a ce an sa masa kuɗi. To yawancin mu ɗin, irin mu 'yan siyasar da na gaba da mu ɗin, wa yake da irin wannan halayen? Saboda haka a yanzu dai babu, ban gano wani ba. Amma kuma ban ce maka ba za a samu wani ba nan gaba. Tunda yadda Allah ya yi kawo shi, muna fata Allah ya kawo wanda ya fi shi a Najeriya.
Amin, amin. Muna godiya ƙwarai da gaske. Yanzu bari mu shiga rayuwar Honorable Faruk Adamu Aliyu. Muna wannan tambaya ne da farko farko kafin mu shiga tsunduma siyasa da sauransu, saboda 'yan baya su amfana. Yawanci 'yan baya suna ganin kawai da sauƙi rayuwa. Wane ne Malam Faruk Adamu Aliyu tun farko?
To, tun farko dai ni mutumin Birnin Kudu ne. Amma a Zakirai aka haife ni, domin mahaifina alkali ne. Muna zuwa gari da gari iri-iri. Shekara ta 66 yanzu a duniya. Kuma a wannan shekaru, kamar na faɗa yadda ni mutumin Birnin Kudu ne, amma mahaifina alkali ne, saboda haka amma a wani gari aka haife ni daban. Na yi makaranta irin yadda kowa yake, firamare a garuruwa da dama. Amma a Birnin Kudu a can na fita. Daga nan na je sakandare da ake cewa Ɗanbatta, lokacin Kano da Jigawa duk jiha ɗaya ne. To, a can na yi daga 1972 zuwa da 76. Da yake lokacin ba irin yanzu ba ne, na gama wannan makarantar, akwai irin aikin da ake cewa temporary job. Lokacin mu ba an bani na kamar wata ko 4 ne. Daga nan lokacin mulkin soja ne, lokacin Obasanjo yana mulki. Ana ta tura mutane karatu. To shine na je wata ƙasa da ake cewa Yugoslavia a lokacin. Amma yanzu Serbia ake cewa. Inda na karanto injiniya na haƙin ruwa. Daga 1976 zuwa 1980.
Scholarship ne?
Eh, ƙwarai da gaske. Lokacin gaba ɗaya komai da komai kuwa ba abin da muka biya, ban da hutu wataran iyayen su tura mana mutum tikiti ya zo. Amma dai komai a lokacin ana ba mu dala 15,000 ake ba mu a wata a can ɗin. Amma wannan dala 15 ɗin ana ba mu abinci, ana mana wanki da sauransu. Wannan ya isa har mu je mu yi fatauci a ƙasar Italiya. Mu siyo irin su jeans nan mu zo mu sayar a ƙasashen da. To bayan mun dawo shine na fara aiki a ma'aikatar, akwai wanda ake cewa Reka. Reka a Kano wata ma'aikata ce ta aikin ruwa. To daga nan shine aka maida ni ma'aikatar ilimi ɓangaren ayyuka. To na yi aikin kawai sai na ji na gaji gaskiya. Na gaji da aiki, ban san abin da zan yi ba. Na je na sami chief engineer ɗin, wani engineer Badamasi. Na ce masa ni gaskiya na so in bar aikin nan. Ya ce me yasa? To kuma abin da ya sa na bari gaskiya, akwai lokacin da za ka ga muna zaune a ofis, za a kawo maka fayil na ɗan kwangila. Ba a je an duba aikin ma sai a ce kawai ka sa hannu. Misali a sa hannu an gama aiki. Sai na ga, eh, tun a wancan lokacin wallahi. Sai na ga gaskiya ba zan iya wannan abun ba. Saboda haka na samu chief engineer na ce masa zan bari. Ya ce me yasa? Na ce masa ni dai na gaji. A lokacin ban san me zan yi ba. Sai aka bani kyautar kwangilar naira 18,000.
A matsayin
Haka kyauta, haka, eh, sallama kawai da ya ce, saboda lokacin ban yi shekarun da za a bani irin fansho ko gratuity babu ba. Dan ba daɗe ina aikin ba. Shi ne aka bani a Kachako, akwai wata makaranta Unity School Kachako. To wannan kwangilar na sai da ita naira 1,800 a wannan lokacin. 1980 da ko uku ne ko huɗu ne, na manta dai gaskiya. Wannan 1,800 ɗin da shi na fara harkar kafinta, aikin kafinta. Abin da fara yi kenan.
To dama kana da wani ilimi ne musamman na kafinta?
Babu, babu. Kawai dai nake sha'awar yin harkar kafinta. Akwai amini na Faruk Dalhatu sunansa. To akwai wani kango nasu akan Ibrahim Taiwo Road. Shi ne aka bamu ni da shi a lokacin. Ya kawo ɗan wani abu shi ma, sai mu je Sabon Gari a Kano, mu siyo katako da ƙusa, mu samo 'yan kafintoci.
Suna yi, muna yi tare dai, muna koya. To ana haka ana haka, wataran akwai wansa, Air Vice Marshal Muktar Muhammad, shi kuma sunansa.
Marigayi.
Eh, shi ne sai ya haɗa ni da Daku, gwamna Daku, lokacin yana Sokoto, yana gwamnan Sokoto.
Gwamnan Niger ke.
Aka tura ni gurinsa, na je, na ce, ya ce, "Me kuke?" "Aikin furniture muke." Sai yake, "Aikin furniture, in na baka aikin nan za ka yi?" Na ce masa, "Eh mana, ranka ya daɗe." Ya bani kwangilan naira miliyan 1 a lokacin. Za mu sa kujeru a wani Cattle Rest House sunansa, a bayan Shukura Hotel a Sokoto. So da ya ba da wannan aikin, to wannan muka fara yi. Da aka gama wannan aikin ya gamsu, sai ya bani kwangilai sa kujeru a gidan gwamnati na jihar Sokoto. Kuma na tuna lokacin ya ce min, "In kai mai kyau, to zan taimake ka." Allah saka masa da alheri, yana nan da rai har yanzu, kuma muna mu'amala da shi. To wannan aikin shi ne har ya sa aka samu daman daga wannan bakin hanya ɗin har zuwa Sharaɗa, inda har yanzu muna da kamfanin yin kujera a gurin. Kuma a rayuwa misali akwai hailau shi ɗan uwan shi wannan amini na, sunansa Alhaji Bello Mai Sudan.
To, eh.
Shi kuma Yana nan da ransa.
Shi na nan da ransa.
Shi kuma shi ya bani rancen kuɗi na yin aikin. Da na je ni da ɗan uwansa, sai ya ce, "To dan Allah dan Annabi zan ba da rancen kuɗin nan. Kai zan ba wa," ya nuna ni. "Abin da kawai nake so, don Allah a damun da kuɗi na." To alhamdulillah aka mayar, har ma muka sa shi chairman na kamfanin. To ana yi ana yi, akwai kuma shi wani Alhaji Bello Mai Sudan ya haɗa ni da Janar Aliyu Gusau. To shi kuma Janar Aliyu Gusau shine wanda ya fara kawo ni garin nan kwangila. Ya fara bani aikin gidansa, gidan gwamnati nasa na hanya zuwa Villa. Lokacin yana NSA, lokacin Aliyu Muhammad yana sakataren gwamnati. A kan letterhead ɗina na rubuta quotation. Na je lokacin ko naira miliyan 1.5 ne, na je wajen wazirin jama'a, sai ce, "Kai, wannan kuɗa ya yi kaɗan. Ka ƙara mana. Yanzu kai da Kano kaza kaza." Na mai da shi ko zuwa miliyan 1 da 800,000 ne. To wannan da aka yi shine silar da na biya kuɗin factory ɗin da nake ita yanzu.
Na Sharaɗa.
Na Sharaɗa. Wanda da aka yi aikin aka samu riba. Dan a lokacin da muka saye ta miliyan 1 da 500,000 aka sayi kuɗin. Yanzu kwanan da aka yi kiyasin gurin ta kai naira biliyan 3 gurin. To alhamdulillah, ina nufin wannan dai shine maganar harkar yadda aka zo aka fara. Kuma a cikin kamar zuwa Sokoto ɗin da ake yi.
Wurin Ahmad Daku.
Gurin Ahmed Daku ɗin. Saboda babu kuɗin hotel. Misali idan zan tafi daga Kano. Idan kuɗin kwana 3 ne da ni, sai in bar Kano ƙarfe 12 dare. Sai a isa Sokoto da kusan asuba. Sai a kwana a mota.
A ƙarasa
Yadda da safe idan ka rage kuɗin hotel. In ka rage kuɗin hotel don ka ɗan samu rage. Har a Kebbi ma mun yi aiki, shi ma haka muke. To irin dai wannan faɗi ka tashi. To Allah ya dubi zuciya kuma alhamdulillah har aka zo kamfani dai a yanzu da nake magana da kai. Ina ta mahaukaci kamar ake cewa, babu wani kamfani a arewacin Najeriya da yake da abin da muke da shi na harkar furniture. Kuma a Najeriya ma na tabbatar in za a sa rukunin kamfanukan da suke da na'ura ta aikin kujeru, muna ɗaya daga ciki. A yanzu ɗin nan muna da ma'aikata Turawa ma da suke aiki a gurin a yanzu kamar su takwas. To duk wannan albarkacin biyayya ne da aka yi kuma kwatanta gaskiya, ba ma algus wallahi.
Gashi ma ai an ce ka ƙara wani abu ma kana ta
Eh, to alhamdulillah. To saboda haka, to ina ganin idan mutum ya riƙe amana da kwatantawa, to Allah zai taimaki mutum.
Kuma an ɗan sha wahala, ranka ya daɗe, saboda matasan namu dai kaga wannan tafiya cikin daren, kaga an ɗauki risk.
Oh, ƙwarai da gaske.
An kwana a mota ba.
An sha kwana a mota, ko a tafi kai mota ta lalace a hanya, sai an kwana a daji da sauransu. To amma wani abin bakin ciki, za ka ga wataran na je Kano Technical School.
Kan cewa a ba mu yara, aka ba mu mutum 100. Na ce a ba ko me suke, ko kafinta ko birkila ko walda ko me. Muka zo muka kawo su a kamfaninmu. Wallahi a cikin shekara ɗaya ina jin bai fi mutum ɗaya ba ya rage. Duk suka ƙi zama. Wallahi. Amma sai ka ɗauko Bayarabe ko Inyamuri, Bayarabe daga Lagos ko Inyamuri daga Enugu ba su taɓa zuwa Kano ba. Amma su zo su zauna su koyi aikin nan, sai aikin kuma. Amma mutanen mu sam. To abin baƙin cikin kenan da mutanen mu wallahi. Daidai gwargwado akwai masu hannu da shuni da suke ƙoƙarin su taimaka, to amma al'ummar mu zuciya ta mutu, barace baracen nan da sauransu. To irin wannan dai shine gaskiya ya kamata mutane su lura cewa zaman banzan nan ba zai kai mu ga ko ina ba.
Ranka yana da muhimmanci mu sani daga gare ka. Na daɗe ina bincike akan wannan halayya tamu ta 'yan arewa. Menene ya sa mu ba ma iya zama irin wannan amma 'yan kudu suke iya zama?
To gaskiya yawanci mutane ne suke ɗaukar addininmu da wasa. Kuma wasu rashin fahimtar addini. Za ka kan cewa akwai malamanmu waɗanda sun yarda wai da bara ɗin nan da ake yi. Akwai malamanmu wanda idan ka ce ma bara haramun ce irin yadda ake yin ta a yanzu, ko almajirci irin yadda ake yin sa a yanzu, sai ku ta shiga ai ta rigima a ce ɗariƙa, izala, wane ne da sauransu. Wanda amma wanda zai ce maka baran nan tana da kyau, shi 'ya'yansa ba sa bara da sauransu.
To ranka daɗe, kafin mu shiga harkokin na siyasa mu bar wannan maganan, waɗansu suna ganin cewa a lokacin da aka fara siyasa, lokacin su Malam Aminu Kano, su Sardauna, duk da suna fara jam'iyya daban-daban, lokacin ake kamfen da cewa yaƙin neman zaɓe, komai gwamnati za ta yi muku 'yan arewa, komai gwamnati za ta yi muku. Wai waɗansu suna ganin wannan shine ya sheƙe 'yan arewa, har yanzu suke ganin su komai a ɓagas za su same ta. Su ko lokacin 'yan kudu su Azikiwe dole su taso daga ƙauye su zo su kwana sati 2 a ƙarƙashin gada sannan su samu abin da suke so. Mu ko Sardauna bisa kyakkyawan dalili sai ya ɗauko mutum daga Wukari ya kai shi Lagos ya ba shi muƙami ba tare da ya sha wahala ba. Wai kamar wannan gatan da aka yi mana da kyakkyawan niyya shine har yanzu bai fita daga mun kasa gane duniya annabi ya faku.
Gaskiya ne, banda wannan ina ganin a ganina ma an yi kuskure gaskiya, domin saboda a nuna mutanen kan cewa gwamnati za ta yi musu komai.
Komai.
Sannan kuskure na biyu wanda a ra'ayina shine lokacin da Rimi ya zo gwamnati, su Aminu Kano da kake faɗa, akwai haraji da jangali.
Haka.
Rana tsaka aka zo aka ce an cire haraji, an cire jangali. Saboda haka mutum ya ɗauka gwamnatin tana da abin da za ta iya masa ba sai ya yi komai ba. To wannan kuskure ne, domin shi ya sa za ka kan cewa idan ka biya haraji kana da ƙarfin da za ka fito ka yi magana da bakinka ka ce na ba da kuɗi ba yi kaza ba. Yanzu kana gani ka kula da kanka ma baka yi ba, sannan ka ce gwamnati maka. To ina ganin wannan abubuwan duk suka sa mutanenmu suka yi biris kan cewa gwamnati za ta iya komai. To kuma wannan haife-haifen da muke, Allah ya kawo lokacin da gwamnati ta kasa.
Ta kasa.
Ƙiri-ƙiri gwamnati ta kasa. Yanzu ni a garinmu makarantar da na je, firamare inda na je yanzu idan ka je wato sai kai kuka. Ko sakandare na je a Ɗanbatta sai kai kuka. Ba dan komai ba ne kuma saboda yawa. An yi yawa, gwamnatin ta kasa, ba za ta iya ba. Gwamnati ga ilimi, ga asibiti, ga gidan gona, ga tsaro, ga abubuwa da yawa dai. To wannan dole mai kanmu faɗa kan cewa haƙiƙa masu hannu da shuninmu su kuma sai su shigo. Cewa duk wani wanda yake da dama lalle ya je garin sai wani abu. Lalle lalle ne wannan abin tunda gwamnatin nan ta kasa, kuma yawancin mun nan mun ci albarkacin gwamnatin nan. Wanda duk yake da hannu da shuni ya ci albarkacin gwamnati, saboda haka ya ci albarkacin jama'a. To ya kamata ko kowa ya je mazaɓarsa da garinsu ya kafa wani abin da zai rage gwamnatin nan mutane.
To Allah ya samu dace. Gashi Allah ya sa ka yi nasara a matsayinka na matashi, ka shiga kafinta, harkar kafinta, kuma bayan Allah kamar tsohon gwamnan Sokoto Ahmad da kusan taimaka masu janar da sauransu, ka zama ka yi nasara. Ina aka samu fage kuma aka tsundumo harkar siyasa?
To shi kuma abin da ya faru, wataran na je garinmu, da gaskiya ina ganin 'yan siyasa mara aikin yi ne yake siyasa ko kuma wawaye. Wataran na je garinmu, da na je akwai wani shi kuma Abdullahi na Ayya. Sai ya ce min, kaga Malam Faruku, irinku irinku masu ɗan abin hannunku shi ne ya kamata ku shigo ku siyasa.
Sai ne na ɗan yi tunani dai. Dan a lokacin dai ba ni da ko gida a garinmu gaskiya. In na je iyakacin in je gidanmu, kuma dama akwai waya irin ta waya nan da ake buga ta da wanda babu ita yanzu. In akwai wani abu a yi maka waya ka aika. In ya zama dole mutum ya je gida. To wannan maganar da ya gaya min sai na ce to bari in gwada in shiga. To kuma na gode wa Allah. Na gode wa Allah, na gode wa Allah, domin a da abin da ɗauka Birnin Kudu garinmu shine ƙauye. Amma da na fara shiga guraren da mutane suke a ƙauyuka, in ka je ƙauye za ka ga cewa a ƙauyukan nan kuma da mutane da yawa, ba hanya, ba ruwa, ba komai dai na gwamnati. Tsakaninsu da gwamnati kawai a rediyo ne. A rediyo suna jin akwai wani shi shugaban ƙasa, wani shi gwamna, wani shi waye, amma a aikace babu. Kuma sai ka ji kan cewa wani ya tashi ya yi magana, kai ka san ya fi ka hankali, kai ka san ya fi ka nutsuwa, kai ka san wannan abu ne tunani kai baka tuno shi ba. Amma Allah sai ya ga dama ya bar shi a can, kai kuma ya kai ka wani guri. To wallahi tallahi wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da ya shiga min zuciya cewa a da Allah ya ga dama fa da yanzu ina tallake a Port Harcourt ko ina gadi a Enugu. Amma Allah a cikin ikonsa ya sa ka fito a gidan da ake zuwa makaranta ba don ka fi kowa ba. Har aka kai ka kai karatu a waje. To wallahi tallahi Allah ya sani. Na ce to ni kuwa wa'annan 'yan uwana da gaisa inda ƙarfi na ƙare. To tun da yake hanyar siyasa ne to zan shiga. Zan ci gaba. Kuma muka je muka yi, alhamdulillahi. Kuma siyasan nan ta yi min duk abin da ake wa mutum a duniya. Domin siyasan nan ita ta fito da sunana. Na farko da ba a san waye ni ba har muka shiga. Kuma daidai gwargwado an kare mutane 'yancinsu. A siyasan nan an yi gwagwarmaya, ba irin abin da ba a yi ba a ƙasar nan. Babu abin da ban yi ba na shiga siyasan nan a ƙoƙarin a kwatanta. Ba cewa ne ni mai gaskiya ba ne ko na fi kowa gaskiya, amma haƙiƙa akwai abubuwan da yawa da 'yan siyasa suke ni ba na yi, wallahi ban yi ba kuma. Domin a cikin irin gwagwarmayar da muka fito Allah ya haɗa mu da Muhammadu Buhari ɗin nan. Za ni rakiya ce irin za ni tattar da mu je mu. Na samu mutumin da yake kwatantawa. Muka bi shi a garin binsa ɗin nan. Saboda yadda na tsaya akan ban yadda Obasanjo ya zarce ba. Ban yadda da yadda gwamna Saminu Turaki yake tafi da gwamnatin mu ba, domin ɗan jam'iyyata ne a lokacin. Har irin kiran yana abin da ake ce za a yi wa Natasha nan kamar wasa nata. To a Najeriya nan ni ne kaɗai wanda aka taɓa yi wa wannan kiranyen da aka je aka jefa ƙuri'a ta a dawo da ni daga majalisa saboda rashin yadda da Obasanjo da gwamna na wannan lokacin. Allah ji kan Buhari ɗin nan. Ana gobe za a yi min wannan kiran ne wata Juma'a ya zo har garin mu Birnin Kudu ya taya ni ya raka ni aka yi kamfen aka zaga. Kuma a lokacin na tuna abin da ya faɗa, ya ce dama ƙuri'ar ita ce idan aka jefa, idan suka samu rinjaye zan dawo. A gurin wannan kamfen ya ce to jama'a, ba ma wanda duk ya jefa ƙuri'ar da ba daidai ba ce Allah ya isa. Muhammadu Buhari a gurin wannan ya ce ba ma buƙatar wani ya jefa ƙuri'ar da ba ta daidai ba. Muna son jama'a a zo a yi ƙuri'an nan, in an dawo da shi an dawo da shi, in ba a dawo da shi ba a dawo da shi ba. Aka jefa ƙuri'an nan kuma Allah ya bani sa'a aka kada Obasanjo, aka kada gwamnan Jigawa. Gaba ɗaya jihar suka taru a garinmu domin a dawo da ni misali. To amma Allah bai ba. To wannan baiwa ce da Allah ya bayar saboda Allah ya ga zuciya, ya ga abubuwan da aka hasar da ni kuka a ranar da aka yi abin nan ɗin. Saboda yadda aka taran min gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha aka taru sai an dawo da ni.
gwamnatin jiha Allahu akbar.
Shi yasa a yau ni a garinmu ba ni da abokin gaba ko da kwa ba ma tafiya ɗaya, domin a wannan rana ne mutanen garinmu suka rufe titin Kano zuwa Maiduguri. Aka hana kowa wucewa. Mutanen garin suka ce tun da dai taruwa aka yi a yi wulakanci, to su kuma sai inda ƙarfinsu ya ƙare.
Allahu akbar.
Aka yi zaɓen nan aka kada gwamnati. To alhamdulillah, to wannan duk ba wani abu ba ne sai kwatantawa, tsayawa akan harkar jama'a.
Kwatantawa.
In an yi daidai a faɗa, in ba a yi daidai ba a faɗa. To alhamdulillah, wannan abin shine ya kawo mu har tafiya da Buhari kuma.
Har Allah ya raba.
Masu kallon mu, kun ji da tattaunawar mu take kasancewa da Honorable Faruk Aliyu Adamu Aliyu, kuma kun ji yadda muka koro zance da yadda aka yi gwagwarmaya tun ana da jajayen sawu, kuma yadda aka samu nasara. Za mu tafi hutun rabin lokaci, amma al'adar shirin nakan yi tambaya kafin mu dawo hutun rabin lokaci. Shin da gaske ne lokacin gwagwarmayan tazarce na Obasanjo, Honorable Faruk Aliyu baya tare da shi, kuma an ba shi waɗansu kuɗaɗe a Ghana Must Go ya ƙi karɓa? Idan muka dawo za ku ji wannan ansa.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci, shirin Gaskiya da Gaskiya tare da bakon namu kamar lokaci, kuma na jefa tambaya kafin mu tafi. Wannan ka ji tambaya ta lokacin tazarce. An ce kana cikin waɗanda suka ce ba ku yarda tazarce ba, amma an bi ku gida da Ghana Must Go. Da gaske ne? Inda gaske ne, nawa ne a ciki, nawa ne a ciki, nawa ne ka riƙe a ciki, ko kuma mai abin yake?
To, gaskiya ne, a lokacin da aka yi wannan ba zan iya mantawa ba. Malam Nuhu Ribadu lokacin yana EFCC. An yi an yi ga Obasanjo. Na ce ba zan gan shi ba. Ina Port Harcourt a lokacin, ina shugaban kidaya 2006 kenan. Lokacin ba a tafiya a ƙasa. Ba an hana kowa, yana sansan lokacin ana sansan, ana kidaya. To shine Malam Nuhu ya kira ni cewa ina ina, na ce masa ina Port Harcourt. Sai ce dan Allah da Annabi na son zuwan ga Obasanjo. Na ce masa ba zan gan shi ba. Sai ce a'a. Na ce an ce duk kuɗi ake ba. Sai ce ma ya sani, amma ba cewa in karɓi kuɗi ba. Amma an nuna cewa shi ne kaɗai zai iya sa in ga Obasanjo. Aka tura jirgi ya ɗauko ni daga Port Harcourt muka zo Abuja, na same shi. Sai ce min to da Allah da Annabi yana son ga Obasanjo. Ba cewa in karɓi kuɗi ba, domin shi ma ba zai yarda in karɓi kuɗi ba, kuma ba cewa in yadda ba, amma dai tunda an ce shi zai sa in gan shi, da Allah an ga Obasanjo. Na ce masa wallahi ba zan ga Obasanjo ba, amma yanzu ka isa ka sa na dawo na zo. Sai ce to shikenan, idan ba zan ga Obasanjo ba zan iya ganin Andy Uba? Na ce masa na yarda zan iya ganin Andy Uba. Andy Uba ya zo ya same ni, muka yi maganganu kan cewa ga abin da suke so. Na ce masa to.
Me suke so?
Yawwa, abin da suke so shine don Allah don Annabi a taimaka. Dama mu ne 'yan zafin kan a lokacin, mu taimaka wannan abu ya wuce. Na ce masa na ji. Wannan magana kuɗi da ka faɗa, ba ni kaɗai ba, Masari miliyan 500 aka bashi, wallahi bai karɓa ba. Abdul Ningi miliyan 400 aka bashi a lokacin, shine shugaban masu rinjaye shi Abdul Ningi. Masari kuma shine speaker.
Speaker, kakakin majalisa.
Yawwa, mu kuma 'yan tafi kibe ne a lokacin. Ni kuma miliyan 250 aka ban, wallahi ba mu karɓa ba.
Kun gansu ko labarin su kai?
Ya labari, kuɗi laƙadan ake cewa kashadan aka kawo su. Duk kaga Masari saboda ƙin karɓar kuɗin nan da ya shi ya sa aka hana shi ya zama gwamnan Jigawa a Katsina a lokacin, saboda yake karɓa. Kuma a lokacin, wato Masarin da gani shugaba ne, jagora ne. Ni a lokacin ina shugaban marasa rinjaye, za mu hayaniya da shi, mai zage-zage a can ba, amma idan muka fito muka zo ofisinsa ba zai tada magana ba, zai ce kai ne kai min kaza a can ba. Kuma a lokacin akwai abin da ba za su iya ba sai su kira mu su ce, kamar kaga mutane ne da yawa ba sani ba, amma Masarin nan da kake gani yana ɗaya daga cikin jagororin hana tazarci a Najeriya. Yana jam'iyyar PDP ba, amma bai yadda a yi wannan abu. Akwai abin da zai iya, akwai abin da ba zai iya yi ba. Abin da zai iya yi yana yi, abin da sai mu zai gaya muna yi. To kamar na faɗa, a cikin lissafi da za a yi wanda watakila da mutane ba sani ba, ina so a cikin mutum uku da za a sa a Najeriya nan, Masari yana cikinsu a matsayinsa. Haka Abdul Ningi, dukkansu yan PDP ne, ba so a yi wannan abu. To kuma duk an kama da kuɗin nan, duk mu karɓa. Akwai sunan wani ɗan uwanmu yana sanata yanzu, shine jagoran raba wannan kuɗin.
To ai ba za
Ba zan faɗi sunansa ba, amini na ne sosai, yana nan ya sani da shi ya zo, shi ne ma ya kawo min kuɗin gaskiya. Kuma to sannan sakataren gwamnati na yanzu Akume.
To, George Akume.
Shi ma Allah ya saka masa alheri. Shi George Akume shi kuma kaga ɗan PDP ne.
Shi kuma shi ya jagoranci gwamnonin da ba su yarda a yi tazarce ba. Ana ba wa ƙaramin kuɗi da aka raba shi ne miliyan 50. Duk wanda yadda a yi tazarce, ƙananan miliyan 50 ne. Manya-manyan shi ne ake ba yin daga 200,000, 300 da sauransu. Mu da ba muka yadda ba za mu yi ba. Shi Akume yana gwamnan Benue, ya tara mu a gidan Bawa Buhari a Apo. Mu kuma aka ba mu miliyan 7 bakwai kyauta ya ba mu, ya ce ku kuma gashi ladan ganin ido. Kun ga Eh, ya ce eh, kun da kun yi karɓa, in kun gara ma ku je ku karɓi wannan miliyan 50, amma ladan ganin idan kar dan dai akalla kar ku zuciya, ni ga gudunmuwata da ni da sauran gwamnoni da ba mai yadda, miliyan 7 bakwai muku aka ba mu kyauta.
Kun ji karɓa.
Wannan Akume, wannan George Akume da yake sakataren gwamnati a yanzu, to shi ma in mutane ba sani ba, yana ɗaya daga cikin jagororin da suka hana wannan abun. Akwai irin Sanata Sule Yari Gandi, Allah ya ji kansa, irin rawar da ya taka, da mutane da dama dai da sauransu, wanda kuma kowa wanda a talabijin sun ga yadda aka yi Mantu, Allah ya ji kansa shi ma, wanda Ken Nnamani ya ce masa, "Mantu, ka yi magana mana," ya kasa yin magana. Kuma a wannan lokacin, wato ran da za a yi, ana gobe za a yi wannan jefa ƙuri'ar ta tazarce, akwai Mao Ohuabunwa, Honorable Mao Ohuabunwa, yana nan yanzu, ya kawo wani ƙuduri idan suna so su gwada su ga ƙarfinsu. Ƙudurin da ya kawo shine majalisa ta yaba wa Obasanjo cewa ya yi ayyukan hanyoyi, Tony Anenih ya yi ayyuka da kyau. Aka kawo wannan ƙudurin, suka kada mu a majalisa, don warewa ma aka yi, warewa aka yi, wanda suka yi da wannan ƙudurin su hagu, wannan haka. To ranar muka kan cewa hakika kuma gobe za a yi wannan. To ranar abin da muka shirya yi shine mun yi niyyar ƙona majalisa domin tabbatar in aka yi za su jefa, za su kada mu a majalisar. Lokacin ba irin ta yanzu bane, ba a bincika kamar yadda ake yanzu. Muka shiga, akwai abin da ake cewa, muka sa fetur a cikin kwalba da ashana, muka sa aljihu, muka shiga. In aka yi magana muka ga za a kada mu, za mu kona majalisar. Mun yadda akan a kona hadda mu. Allah, a lokacin abin da muka yi niyya kenan. Shi da nake cewa Allah ya ji kan Sule Yari Gandi. Muna ana cikin tattauna debate din, sai Sule Yari Gandi ya shigo a guje. Dama majalisar duk a lokacin muke yi, sanata suna yi, muna yi. Da yake gidajen guda biyu ne, dole sai an yadda. Tun a majalisar da su suka fara kashe ta, ai ba zo ta zo gurin ba tukunna. Suna yi, muna yi. Sule Yari Gandi ya shigo a guje, ya abu ya mutu. Ya kuma ƙa'idar majalisa ba ka shiga sai an faɗa ma kan ka shiga, ko kai ɗan majalisa ne, ina nufin ko kai ko da kana sanata. Amma ya shigo a guje, shine muka tada rawa, aka tada kiɗa da sauransu. To wannan yadda aka yi wannan abu kenan har Allah ya kashe kuma Obasanjo bai ci gaba ba. Amma dai akwai wani abu. Obasanjo, wato kasan kowa da halinsa, kuma kowa akwai abin da yake mai kyau. Misali, ni Obasanjo shi kai da makaranta ina yaro, amma dai suna wannan abin da akwai wani abin da ya yi. Ina shugaban kidaya ɗin nan, muka je majalisa gurinsa. Na farko dai Obasanjo shine wanda ya hana a sa addini a cikin magana takardar kidaya, dan a lokacin ana so a ce ko Musulmi ko Kirista.
Sai an faɗa.
Oye, Obasanjo ce kada a faɗi wannan. Da muka je kuma sai ya ce da Allah yana sanarwa duniya cewa in an gama wannan census ɗin nan, baya son ya san ansar ba tare da 'yan Najeriya ba, kan cewa dan da za a faɗa ya zama na a faɗa rana ɗaya kuma ba sai an gaya masa ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, wata na je na same shi Obasanjo, na ce masa, lokacin ana harkar shari'a ɗin nan,
To to to.
Na ce masa, me yasa ba za ka je kotu ba, Obasanjo, ka je kotu ka nemo wani shi shari'a ɗin nan tana cikin constitution ne, constitution ya yarda a shari'a ko bai yarda ba? Sai ya ce, "Honorable, honorable, honorable," ya ce sau uku. Abin da ya gaya mu da Turanci fasara shi ne, ya ce ni shugaban Najeriya ne, shugaban Musulmi da Kirista. Idan na je Supreme Court, Supreme Court ta ce shari'an nan tana constitution kuma dole a yi ta. Ya ce mu Kiristoci na ruwanmu? Ba ruwanmu ai.
Ko za a shari'a ko ba a shari'a ba, mu ba mu yarda da ita ba, ba za mu yi ba. Kirista ya ce, to ku kun musulmi, sai mu je a ce shari'an nan ba ta cikin tsarin mulki, ba a yi ba, za ku yi? Ba za ku yi ba, ba ku yarda ba, ba ruwan ku, shari'an nan ita ce. Duk wani musulmi yadda shari'a. To ni a matsayina na shugaban Najeriya ba zan je a bani ansar da za ta sa wasu mutane su ƙi ni ba, amma ina tabbatar maka wannan shari'ar siyasa ce, za ta wuce. Obasanjo haka ya gaya mu wallahi. Kuma ba mai zaman lafiya da shi a harkar siyasa ba, amma kuma baka isa ka ce Obasanjo ba ɗan Najeriya ba ne, bai kwatanta ba. Ni dai a iya fahimta ta, yana kishin ƙasa, amma kuma yana son kansa. Kamar misali da ya zo ya so ya ci gaba ɗin nan, yawa wannan ta ce kuma ɗan adam ba za ka rasa shi da abin da
Da kai maganin kishin ƙasan Obasanjo, sai na ga kai ma kana kayan wani abu na kishin ƙasa a gonarka a Jigawa, Alu Farms. Ka tsaye da wata tuta wanda ta fi kowace tuta tsawo, wurin mita 50.3. Wannan ya nuna kai ma kana, me dalilin wannan tunani?
To inda na je karatu, wato Eh, Yugoslavia, akwai abin da na gano, wato yadda suke son ƙasarsu.
Yugoslavia.
Komai ƙasarsu, komai ƙasarsu, kuma za ka kan cewa tutocin ƙasar nan shine kamar alama na ƙasa. Ko ina ka je za ka ga tuta. Wato duk wani abin an ce magana ƙasa, su ƙasa ita ce a gaba. To a can na koyo kan cewa to ni ma me zan yi ne wanda zai jawo hankalin 'yan Najeriya a ɓangaren da na fito, inda misali sauran 'yan uwanmu na ɓangaren ma suna ganin cewa kamar mu ba ma 'yan Najeriya ba ne da sauransu. Menene zan yi wanda ya zama wani sansani wanda 'yan Najeriya za su ce wannan guri ne na misali 'yan Najeriya? To alhamdulillah, kuma da ne wannan abin, gwamnatin Buhari din kafin ya tafi, wanda wannan gwamnati ita ƙara sa hannu a kai, cewa an mai da gurin ɗaya daga cikin guraren monument, wani gurare na ƙasa wanda na tarihi, wanda gwamnatin Najeriya ta amince cewa wannan guri ne na tarihi wanda za a iya zuwa, misali gurin shaƙatawa da ziyara da sauransu. Kuma alhamdulillah, dama a garin namu akwai wasu gurare wanda gwamnati ta sa, so aka hada da wannan gurin namu. Kuma gwamnati tamu ta wannan, alhamdulillah, wanda har yanzu gurin ya zama guri ne na mutane da suke zuwa gano.
Lokaci ya tafi, bari mu shiga harkar noma. Mun ji siyasa, mun ji yadda kuma siyasa ta kaya da gwagwarmaya da aka yi. Abinda kullum nake tunani, ɗan adam ya ga naira miliyan 250 cash ya kauce, wannan abu ne da ba kowa zai iya yi ba. Batun noma, wannan nan naka waɗansu suna mata kirari da sai ka gani. Menene bako a wannan noma gona naka, kuma a ina take?
Gonar tana a garinmu Birnin Kudu. Kuma kamar yadda na faɗa maka, ɗaya daga cikin abin da ya sa na farko na shiga harkar gona, shi mai gidan namu Muhammadu Buhari. Lokacin da bayan an ci mulki ya ce, to kun ga ba kowa ne zai shiga cikin gwamnati ba. Saboda haka ina kira gare ku, wanda bai samu kansa a gwamnati bai tafi harkar gona. Ko ka samu kanka a gwamnati, ka shiga harkar gona. Idan ba za ka iya mantawa ba, ko kuma akwai lokacin da ya je buɗe gonan nan, akwai magana da ya a gurin yake cewa Hadi, Hadi na minista kenan, da Hadi Sirika da Galadima wanda minista na ruwa, to ku zo dai ku gani, saura wata 3 ku fita, mu fita daga gwamnati. Saboda haka wanda bai shirya ba ya shirya. Misali dai, shi ya mana kira ga harkar gona. To kuma sai na ga cewa to haƙiƙa noman nan ba za a ci gaba da yadda ake yin sa a da ba.
Da ba zai yi ba.
Saboda haka sai na je ƙasar Turkiya. Na gano yadda suke yin abubuwan nan. Misali yadda ake noman zamani a ɗaki, wanda ake cewa greenhouse kenan. Wanda za ka kan cewa in kana da kadada ɗaya, eka ɗaya misali, abin da za ta fitan maka shine eka 100 ɗinmu a nan. In kai misali tumatir, za ka kan cewa idan ka je ka wanda ya shuka tumatir a eka 50 a waje, ka jira ruwan sama ko kuma da sauransu dai, da kuma wanda ya yi a ɗaki irin namu wanda za a sa masa yanayi mai sanyi ko mai zafi, da kuma a bashi magani da ruwa, kuma ka hana ƙwari, abin da za mu fitar ya fi abin da kai a waje. Saboda na farko iska ma za ta iya cire furannin, ƙwari kuma wanda su ne matsalar tumatir a duniya ma gaba ɗaya. To To shi ne kan cewa to idan dai haƙiƙa ana son a irin wannan, to dole a koyo. Shi ne muka je muka koyo, muka kawo irin wannan ɗin. Kuma alhamdulillah yanzu gashi jihar Niger muna nan muna musu da yawa. Na Niger ma shi ne zai fi kowanne girma a Afirka. Su ina nufin nasu girman gonar tasu na wannan ɗin. Jihar Zamfara su ma, Enugu su ma duk sun zo sun koya a gurinmu, za mu je za mu yi musu. To ina ganin kuma dole in za a yi noman nan da sai an yi haka. Haka maganar shanu. Misali, saniyanmu guda ɗaya madara za ta baka lita 3. Amma mun kawo wasu shanu daga Afirka ta Kudu. Mun kawo irin iri ɗin wanda ake sawa shanun daga ƙasar Denmark. Wanda da muka je Denmark ɗin nan ko Afirka ta Kudu, za ka kan cewa saniya ɗaya tana baka lita 30 guda ɗaya. Bayan mu kuma ta ba da lita 3.
Kaga sau 10 kenan.
To sau 10 kenan. To dole sai an yi noman na zamani in dai muna so mu ci gaba. To irin wannan abubuwan shine muka zo muke kwatantawa. Allah ya sani har zuwa yanzu ba riba muke ci ba a gonan nan, wallahi ba mu fara cin riba ba, amma dai muna kyautata zaton ko da ba a ni ba, ko a yaya ko a jikannu, in Allah da wannan gona za ta biya kanta. A yanzu muna ta sa jari ne saboda kuma muna fata gwamnati za ta zo ta shiga ciki ta taimaka yadda muke gani ake a sauran ƙasashe domin wannan abin ya haɓaka. Wanda kuma yanzu ma gwamnatin ai kowa ma dole ya shiga hanyar noman zamanin nan domin duniya ta ci gaba ta tafi. Kuma alhamdulillah mun yarda kan cewa mu mun zama fice, mun zama na farko a irin wannan abin, har kuma mutane jihohi suna zuwa su koya.
Ɗaya daga cikin maƙasudin wannan shiri, ranka ya daɗe, shine wato a samu darasi. Matasa da yawa in aka yi maganar noma suna ganin shi ƙasƙantaccen sana'a ne, suna ganin shi wahala ne da sauransu. Me za ka gaya ma matasa, tun da kai ka san noman nan, su gane cewa arziki fa yana ƙasa?
To ai kiran da zan yi ga mutane shine wato ba ma sai irin wannan noman da muke na zamani ba. Shi kansa noman na da ɗin na duƙen ma. Tunda yanzu akwai tractor da sauransu.
Tractor.
Hakika abin yi ne. Ina tabbatar maka da cewar da mutane su dinga tafiya neman aiki, ka je ka yi digiri, ka shekara 3, 4 kana neman aiki baka samu ba. To wallahi ka je ka nemi eka ɗaya a ƙauyenku ka fara yi da ita, saboda abin da zaka, misali yanzu ɗan mai jami'a ka samo digiri ka je ka yi aiki, iyakaci a baka 200,000.
Ba zai ba lalle ba.
To a wata.
Ba lalle ba.
Amma ina tabbatar maka idan ka je kai noma eka ɗaya a wata, in Allah ya ba abin liɗifi, za ka iya samu fiye da naira wannan abin da za ka samu a albashin, wanda a noma kaɗai ga albarka. Ko ƙwaro ne ya je ɗauki wani abin, za ka samu lada. Saboda haka ina kira ga mutane gaskiya, matasanmu su nemi harkar shiga gonan nan, har mata, 'yan mata da sauransu, a daina tsayawa. Kuma ko da mace ta yi aure, dan Allah ko ɗan akurki biyu uku ne ki sa a bayan gidanki ki fara kiwon kaji. Irin wannan abin dai, irin wannan abubuwan su ne za su kawo sana'a ko mutane su rage aikin banza. Gwamnati ba ta iya ba wannan abin gaskiya.
Na'am. To ranka ya daɗe, yanzu kam har yanzu tun da ɗan siyasa shi an ce general baya cire kakin shi gaba ki, har yanzu kana siyasa.
Alhamdulillah.
Shugaba Muhammadu Buhari ya tafi, Bola Ahmed Tinubu ya taho, kwan ci gaban gwamnatin ku ne. Ya kake kallon wannan gwamnati da yadda mutane suke ɗaukanta, idan ka dubi yadda mutane ke cikin yanayi gaskiya na damuwa yanzu da rashi da matsi da sauransu?
To gaskiya ne mutane ba sa cikin farin ciki da wannan al'amuran gwamnatin tamu. Ba wai tun da muka tun misali ai maganar gaskiya za ka haɗa gwamnatin Jonathan, ba abin da bai ba mu cire shi, da gwamnatin Buhari ko da gwamnatin yau. Gaskiya ne gwamnatin Jonathan a aikace na misali sauƙi sauƙi ya fi yanzu. Amma akwai abubuwan da Jonathan ɗin bai ba yanzu aka yi ake zaton zai kawo alfanu. Gaskiya ne mutane suna cikin ƙangi, gaskiya ne an shiga wahalar da ba a taɓa shiga ba. To amma ba na son akwai wata gwamnatin da za ta yi wani abu da gangan don ta cutar da mutanenta. Kuma da yake siyasa ake yi, duk abin da 'yan siyasa suka zo da shi akwai zaɓe. Kamar yanzu abin da duk muke gaya mutane misali ba abin da mu faɗa ba akan Jonathan, Buhari ya zo an samu ɗan ci gaba, an samu kuma rashin ci gaba, an samu matsaloli kamar haka tsaro tsakani da Allah lokacin da Buhari ya zo ana sa bama bamai. Amma da Buhari ya zo kuma aka daina wannan abubuwan. Akasin da aka samu rashin tsaron nan da ba a san shi a arewa maso yamma ba.
Kuma ya zo arewa maso yamma. Kaga wannan akasi aka samu a lokacin Muhammadu Buhari. Amma a lokacin Muhammadu Buhari nan an sami raguwar, misali, taki, kuɗin taki ya sauko, abubuwa noma, mutane sun shiga noma da sauransu. To sai kuma muka ta cewa mutane su yi haƙuri, su yi haƙuri. Sai yanzu kuma muka zo da Tinubu. Ran da Tinubu ya zo, ran nan ya ce ya cire tallafin nan. To wannan cire tallafi shine babban akasi da gwamnatin namu take ciki. To amma ka san yawancin mutane sai su dinga duba shugaban ƙasa, mutane kwata-kwata sun manta da gwamna.
Gwamnoni, ƙwarai kuwa.
Wannan fa cire tallafin nan da aka yi, babban wanda ya fi samun abu shine gwamna. Duk gwamnan da yake Najeriya nan yana abin da yake samu ya riɓanya sau uku, sau huɗu. Shin gwamnonin nan suna yi wa mutane abin da ya kamata? Amma kowa ya tashi, in matarka ce ta yi maka laifi a ƙauyenmu, sai ka ce Tinubu ne. In wani abu ya faru da abokanka, sai ka ce Tinubu ne. To ya kamata mutane su fara kallon gwamnonin nan cewa to kuɗaɗen da ake baku, me kuke da shi? Gaskiya ne an shiga cikin matsala, sai an haɗa ƙarfi hannu gaba ɗaya. Sannan abin da ke so jama'a su kula da shi, duk abin da muke faɗa a siyasance, a jira ranar zaɓe. In zaɓe ya zo kamar yanzu, wannan haɗaka da mutane suka fita daga cikinmu suka je suka yi.
Yawa, don dama ina son faɗo.
Eh, shi ne ake so in kai ka. To ina son 'yan Najeriya su kalle mu gaba ɗayan mu da mu da su. Gangamin masu hannu da shuni, gangamin masu hannu da shuni don a ci gaba da gallazawa 'yan Najeriya.
Shine me?
Shine abin da Shine haɗaka kenan, saboda Yawwa, waɗannan mutanen da kan Atiku zuwa kan dukkansu.
haɗakan wannan? Me yasa ka ce haka? Su Nasiru El-Rufai.
Kowa dai tare da su muka haɗu muka cire Jonathan, idan ba a manta ba. Ko?
Haka ne.
Aka zo yanzu kuma wayannan mutanen fa Duk tare muka yi.
Yawancin tare kuka gwamnatin.
Yanzu kuma saboda rashin biyan buƙatar wasu, su ce a wai za su tafi, wasu za su yi wani abu daban. To talakawa su gane cewa mu fa masu hannu da shuni uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Kullum na kan ba da wani misali, a tuno abin da ya faru a jihar Edo. A jihar Edo akwai lokacin da Obaseki ya yi mana takara a APC, ya ci zaɓe.
Ya ci zaɓe.
Akwai Iyamu, Festus Iyamu sunansa, ya yi takara a PDP. Babu abin da ba mu ce ba kan PDP ɗan takararta. Aka zo aka wani juyin juya hali, Iyamun nan ya dawo jam'iyyar mu Ta APC ya takara.
APC. Obaseki.
Obaseki ya koma PDP, aka yi zaɓe ya kada mu.
Ya ci, ƙwarai kuwa.
To menene canja? Ashe kaga, ashe duk magana ce ta masu hannu da shuni, abin da bai musu daidai ba su fito su karyata.
To ko shi yasa kake cewa aka ce dama kayi maganar cewa masu hannu da shuni suke kawo rarrabe-rarrabe a ƙasar nan.
A ƙwarai da gaske. Ashe da talaka za su gane su fara koya mana hankali shine duk wani mai hannu da shuni wanda in an tabbata a zalimi ne, ka zaɓe shi a kowace jami'a, ko ɗan APC ne. Dan ni ɗan APC ne, amma ban ce idan jama'a ba su yarda da APC ba. Shi za ka ji na ce maka zaɓe in an zo, duk abin nan da muke, in jama'a ba su yarda ba an zo zaɓe, ka su zaɓe mu. Amma kada a yi faɗa, kar a yi zage-zage, kar a yi doke-doke. Amma kuma talakawa su gane cewa yawancinmu bakinmu ɗaya. Baka taɓa jin an ce an yi faɗa ni honorable wane da honorable wane an yi doke-doke ba, ko an kashe juna.
Ko 'ya'yansu.
Amma ko 'ya'yanmu, amma ana cire kaina a ciki. Amma sai ka ji gyartaiwa ne da ɗan dakowa ne sun yi faɗa, sun yi kashe-kashe.
Subhanallah.
Ko muna ji muna gani wanda kai kashe-kashe da nan a kansa, sai kuma ka kan cewa mun haɗe. Yanzu misali, dan Allah dan Annabi, mai mutane za wasu a cikinmu mai za su ce akan Tinubu? Akwai waɗanda suka yi zage-zage akan sai an zaɓi Tinubun nan, ba abin da ba su ce ba. Aka zo saboda wata biyan buƙata, yanzu kuma suke zagin Tinubu. Shi sa muka ce ba mu yadda ba. Ba wani ɗan arewa, ni dai ni ma ɗan arewa ne. Honorable Faruk Adamu Aliyu ba Fulatani ne ni gaba da baya. So ba wanda ya sai gaya min arewa ka zo ka ce wai Tinubu, Tinubun da akwai a cikin wanda suka ce ba sa yin sa, kuka zo kuka ce sai an yi, muka yadda aka yi Tinubun, Allah ya kawo Tinubun, addu'ar ku Tinubun ya zo, kuma yanzu ku zo ku ce ba Tinubu ba. Saboda haka Tinubun nan, mai gidanmu Muhammadu Buhari ya fitar da sanarwa, sanarwarsa ta ƙarshe a harkar siyasa, yana jam'iyyar APC yana yin magana Tinubu, kuma jam'iyyar da ta bashi takara sau biyu ya zama shugaban ƙasa zai yi ta. Bai fitar da wani abu da ya saba da wannan ba. Mu da muke nasa 'yan halaliya, Wanda muka faro da shi tun muna yawo da mota uku. Wallahi tallahi, wallahi billahi, ni na kai Muhammadu Buhari unguwar da gidaje riga gida uku ne kawai. Wallahi al'azim, tun muna wannan yawon da shi mu kaɗai a kallon mahaukata har muka zo yanzu. To wannan magana da ya ce yana wannan tafiyar Tinubu, muna yi. Muna yin tun ƙwarai da gaske, muna yin Tinubu nan, za mu yi duk abin da za mu taimake shi. Duk abin da kuma yake Allah ya sani, ni ba na ɗaya a kamar wanda suke magana kan cewa ina neman mukami. To idan in Buhari bai bani mukami ba, don Allah da Annabi, da zan wani sa rai Tinubu bai bani mukami? Ina yi ne dan jam'iyyar mu, dan mutanen mu. Duk abin da zan kare mutanen hakkin zan yi. Kuma Najeriya nan ta Musulmi da Kirista ce, da Bayarabe da Inyamuri da Bafulatani da Bahaushe da Tivi. Saboda haka mu yadda kan cewa mu yan uwan juna ne. Kuma ina ga maka wannan duk harka ta masu da shuni ce. Duk wanda ka taba, in ka bashi wani mulki sai ka je shiru. A yi muku duk abin da a yi muku, inda shi yana ciki ba ruwansa. To ni ko wato misali na kan cewa tun da Buhari ya shiga mulkinsa shekara 8 har aka gama, daidai da tsautsayi sunana bai fito a wani gwamnati ba. Ban taɓa daida zuwa talabijin da rediyo in kare gwamnatinmu ba. Wannan ma Tinubu daga nan har zuwa ko a kada mu zaɓe ko mu ci zaɓe, haka za mu ci gaba da yi, ko da matsayi ko babu matsayi. Saboda na yarda jam'iyyar mu ce, na yarda ana kwatantawa, na yarda akwai kurakurai, na yarda akwai ƙalubale, kuma wannan kowa ya zo ma akwai su. In ma akwai su kuskure, misali da shi shugaban ƙasa ya ce ya cire wannan tallafi rana ɗaya, ba tsaya an yi abin nan ba, amma kuma kowanne ɗan takara ma haka ya ce zai yi. Ko bari ka gaya maka wani abu, wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, ɗaya daga cikin abin da ya sa Muhammadu Buhari bai cire tallafi ba da harkar zaɓe, saboda da harkar ƙidaya. Ni dai na sani, wallahi na gaya masa kan ranka ya ɗai, kaga maganar ƙidayan nan, don Allah don kar a yi, saboda zaɓe ya taho, in ai za a zo a yi rigima. Ina ɗaya daga cikin wanda suka ba shawara aka ɗaga zaɓen nan, aka ɗaga ƙidaya, ba a yi ba. Haka maganar ɗaga kuɗin man nan, akwai wanda suka je masa da lissafi cewa ranka ya ɗai, kaga zaɓe na gaban mu, in ka tallaci da tallafin ne za a samu akasi. To kuma wato wani abu na gwamnati ba za ka sani ba sai ka je. Ai ba abin da ba mu ce wa Jonathan ba akan magana kuɗin mai, da ni da marigayi Muhammadu Buhari da sauransu, mun da Bola Tinubu, mun hau kan titin Najeriya mun yi tawaye, mun ce ba mu yadda ba. Ko da Muhammadu Buhari ya zo, Allah ya ji kansa, ba ƙara kuɗin mai ba, an kakkara. To amma lokacin da ba mu ba ne akai, to wani abin sai ka zo kai za ka gani.
Ɗaki ne da duhu.
Ɗaki ne da duhu. Saboda haka duk wannan abin da masu shahu da shuni suke ƙoƙarin su haɗa kan 'yan Najeriya, 'yan Najeriya kar ku yarda. Duk a cikinmu, ko a PDP ko a ADC ko a jami'a mutum yake, in an tabbatar mai adalci a zaɓe shi. Ni na yarda da wannan.
Na ina son ka gaya min abu ɗaya da in ka tuna shi kake farin ciki ba kuma za ka manta da shi ba, da abu ɗaya kuma da in ka tuna shi ba ka jin daɗi.
A rayuwata ko a
A rayuwarka.
To gaskiya
Wani abu ne ka samu?
Abin da misali na bakin ciki, lokacin da mahaifina ya rasu, gaskiya wannan, saboda irin abin da na samu ta hannunsa, wallahi.
Na farin ciki.
To na farin ciki kuma, ran da na ci wannan zaɓe da aka yi min.
To wanda kai kuka.
Kuma wallahi, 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 mahaifin nawa da safe ran da za a yi wannan abin, ya yi rubutun da ake rubutu. Rubutu da ake a sha.
Rubutun sha.
Ba na sha wallahi. Sai mahaifina ya ce, "Zo, zo, zo, zo." Ran da za a yi abin sai ya ce, "Zauna." Sai ya ɗauko rubutun na ya bani na sha. To ana gamawa muka ci wannan nasara shine. To wannan ranar da aka yi na ci wannan abin nan din ƙuri'ar ta yi daga cikin ranar da kullum nake tunanin nake murna, saboda Allah ya taimake ni na kada shugaban ƙasa da gwamna.
Masu kallon mu, kun ji yadda tattauna mu ta kasance da Honorable Faruk Adamu Aliyu, ɗan Najeriya wanda yake son Najeriya, kuma kamar yadda kuka ji na faɗa, ya tada tuta mita 50.3 a gonarsa a garinsu na wato Birnin Kudu. Muna godiya ƙwarai da kasance tare da mu da kai. A madadin wanda ya ɗauki wannan hoto, wato Rabiu Adamson, sai ita jagora Maimunatu Abubakar, ni sunana Muhammad Iskil Abdullahi nake cewa fi amanillah, wassalamu alaikum.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.